Amma kafirin da yake musalim ne, ana zaman lafiya, to dukkanin nau'i na mutunci, dukkanin nau'i na zumunci, dukkanin nau'i na alkhairi, wannan yana tsakaninku da shi, addini bai yanke ba. Saboda haka fahimtar wannan matsalar shi zai kawar da rudanin da ake ta yi duk shekara irin yanzu a Disamba ɗin nan, cewa musulmi zai iya taya Kirista happy Christmas ko ba zai iya taya shi ba. To wani happy Christmas, idan muka kalli wannan hukuncin, zai ba da amsa. A kafirin yanzu ayan nan ta yi bayani, tunda kaga ita babu ta kafira ce mushrika, ta zo kuma tana son ta sada zumunci, ita kuma ta tambayi manzon Allah, sai Allah ya saukar da wannan aya. To wannan aya shine asali: la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana musulmai ba, anil ladzina lam yuqatilukum fid din, Allah bai hana ku ba waɗanda su ba su yaƙe ku a cikin lamarin addini ba, walam yukhrijukum min diyarikum, wanda ba su fidda ku daga gidajenku ba. To wannan kafiran Allah bai hana ku an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim. Su Allah bai hana ku, sai Allah sai ya faɗi kalma guda biyu mafiya girma, su ne albir wal qist. Wato albir shine nagarta da duk aikin alkhairi. To kafirin da ba yaƙar ka yake ba, Allah bai hana nagarta da kyautata alheri tsakaninku ba. Har ma Allah ce wa tuqsitu ilaihim, zaka iya dan cirar kuɗin ka kai masa wani dan alheri, saboda wannan kafirin ba yaƙi tsakaninku, zaman mutunci ake. Wanne ne Allah ya hana tsakaninku? Shine Allah ce inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din. Kafirin da ake magana wanda ba a shiri, kafiri abokin gaba kenan, wanda alladhina qataluukum fid din, wanda tsakaninku da su sai yaƙi ne, wa akhrajukum min diyarikum, wanda duk sanda suka samu dama korarku suke daga garuruwanku, wa zaharu ala ikhrajikum, kuma suna taimakekeniya akan a kore ku, a fidda ku daga garinku. To waɗannan su ne Allah ya hana an tabarruhum wa tuqsidu ilayhi. Wannan su ne Allah ya hana kada musulmi ya alaka da su. To kaga iya nan idan muka duba kafiran yanzu, musulmai mafi aksari kamar irin rayuwoyinmu na kasashenmu na yanzu, kamar Najeriya na ƙasashen da ƙasa ce ta cakuɗi, yadda kake tunƙaho da ƙasar ka ce, shi ma kafirin yana tunƙaho ƙasar shi ce. Yadda a nan aka haife ka, shi ma a nan aka haife shi. Sannan kuma babu yaƙi tsakaninku. Wani abu na makirci da yake ɓoye, wannan tarabbusi ne, kullun so kake su zama musulmai, su ma so suke kullun ku zama arna. Wannan wani abu ne na ɗabi'a. Amma tunda ba yaƙi, to tsakaninku da irin wannan kafirai babu gaba, babu ƙiyayya, kuma babu wani laifi dan kafiri irin wannan lokacin biki na Kirsimeti ka ce mai barka da bikin Kirsimeti, wannan babu haramci. Ce ta hanyar kuffar bi ayadin, wannan babu wani haramci a ciki, sai dai idan wannan kafirin bai yaƙi ne. Wanda suke haramtawa suna tsanantawa ne, suna cewa idan ka ce ka hana happy Kirsimeti, kamar ka ce wa kafiri kana taya shi, kana yi masa murna da cewa Annabi Isa dan Allah ne. Shi kuma wannan shi ake ce masa ilzami, ma'ana ka yi abu sai wani ya fassara aikinka da abin da shi ya fahimta, kuma sai ce wannan fassarawar da ya maka da shi zai maka hukunci. Wannan rashin adalci ne. Ba a yi wa mutum hukunci alhalin yana a rashe yake aikinsa da abin da kai ka fahimto wa kanka. Ana yi mutum hukunci ne da abin da ya bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk mun karanta suratu Ali Imran. A sura Ali Imran ta sauka ne akan Nasara nan Najran, gari ne a Yaman. Suka zo debate za su yi da Annabi akan cewa Annabi Isa dan Allah ne, ko kuma shine Allah, ko kuma shine ɗan ukun Allah. Abin da ya kawo su kenan. Amma da suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya sauke sun yi kwanaki da yawa kuma a masallacin manzon Allah. Kuma lokacin da suka shigo za su samu manzon Allah, manzon Allah ya sallar la'asar, su ma lokacin yayi daidai da za su yi tasu ibadar. Suka tashi suka fita suna neman gun da su keɓe. Manzon Allah ya ce me za su? Suka ce lokacin ibadar su ne, ce su yi a masallacin. Wannan kuma yana duk a tafsirin ka duba, man hajaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'ala nadu abna'ana, za ka gani nadu abna'ana. Manzo Allah ya ce ku yi ibada ta ku. Suka yi ibadar su, har malamai ce ba su taba ganin ma mutane irin su ba. Manzo Allah ya musu irin wannan mu'amala. Suka yi ibadar su ta Kirista a masallacin manzon Allah. Yanzu kaga irin masu wannan tsaurin, yanzu yau a ce wasu kiristoci suka zo wata zawiya, a ga sun je gefe suna wata ibada, kaga sai su yi mana irin wannan ilzamin, sai su ce duk kowa ya zama Kirista kenan. To ba haka ba ne, baka ilzami. Kaga kadiyar addini ce, ba za ka ce ai manzon Allah ya fi kowa kishin Allah, ya fi kowa sanin hadarin shirka. Amma dukkanin abu saboda akwai wata maslaha, akwai wani abu da ake so a cimma. Ba wai manzon Allah ya yarda da bauta wani Allah ba. Wataƙila wannan sakin fuska, wataƙila wannan ba su dama sai su musulunci musu kyau. To ba zai yiwu kafirin da yake kuna ƙasa ɗaya shi da sallah zai maka barka da sallah, amma kawai an zo bikin Kirsimeti in ka ce mai barka da Kirsimeti, a fassara ka ce wai ka ce kana taya shi murnar Annabi Isa dan Allah ne. Wannan ba daidai ba ne. To wannan ayar ce asali, La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku kafirin da bai yaƙe ku ba, bai kore ku daga garin ku to wannan bai hana a samu kirki da nagarta tsakaninku ba. To wannan Sayyida Asma, hadisin nata shine asali. Babarta ta zo gurinta a lokacin hudna, lokacin da aka yi wannan sulhu na zalunci, aka hana manzon Allah ya karɓi mutanen Makka in sun zo gunsa. Aka ce idan ma sun zo manzon Allah ya maida su. Manzon Allah ya karɓa, dole sahabbai ba sa su. To a daidai wannan lokacin sai mahaifiyarta ta zo tana son ta ziyarce ta, amma ta san akwai wannan ai raba tsakani. Ta tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, akwai dama zan iya karɓar ta? Manzon Allah ce akwai dama. Kasancewar mahaifiyarki mushrika ce, wannan bai hana ki ci gaba da mu'amala da ita ba. Saboda haka ki sada zumuncin da mahaifiyarki. Na'am. Babu silatil mar'ati ummaha. Babin da yake magana akan sada zumuncin mace ga mahaifiyarta, wala ha zawj. Mata tana da miji. Wannan hadisin da zai kawo, to amma zai karin cewa matan nan tana da miji. Mijinta bai sani ba, bata yi shawara da mijinta ba, mahaifiyarta arniya ce ta zo gunta ba musulma ba, bata shawara da mijinta ba, ta ga abin ya kamata ta sada zumunci da mahaifiyarta. Hakan ya da kyau hako babu kyau, ya halatta? Wa qala Lais haddathani Hisham an Urwa an Asma qala, ya ce qadimat ummi wa haya mushrika, mahaifiyata ta zo wa haya mushrikatun, a lokacin mahaifiyarta tana mushrika, fi ahadi Quraish, a zamanin Quraishawa, ka gani, wa muddati, ma'ana zamanin nan na alƙawarin da Qurayshawa id ahadun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ma'a abiha, saboda ai sun yi alƙawari tare da mahaifinta. Waye a mahaifin ita Asma din? Sai na Abubakar ko? To tare da shi aka yi alƙawari da Annabi cewa duk kafirin da ya zo daga Maka a maida shi. To a lokacin sai wannan ta zo tana kwaɗayin sada zumunci. Fastaftaitu nabiyya, tace sai na tambayi Annabi fatawa na karɓe ta. Fa qultu, nace inna ummi qadimat wa hiya ragiba, mahaifiyata ta zo wa hiya ragibatun, ta zo tana kwaɗayin sada zumunci na. Wannan wasu sun yi ta sun fasar wa hiya ragibatun ay wa hiya ragibatun fil islam, ta zo ne tana kwaɗayin ta musulunta. Amma wannan tafsirin ma'anar shi ta yi nesa, saboda idan da ta zo ne tana da sha'awar musulunci, ai ba buƙata sai ta tambayi manzon Allah izinin na musuluntar da ita, kaga wannan ba buƙata. Saboda wahiya ragibatun ai tana mai kwaɗayi wajen sada zumunci da. Qala, annabi ya ce na'am, sili ummaki, ki sada zumuncin mahaifiyarki. حدثنا يحيى حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله أن عبد الله بن عباس أخبره، عبد الله بن عباس يا باشي لاباري، أن أبا سفيان أخبره، أبو سفيان بن حرب يا باشي لاباري، أن هرقل، cewa sarkin Rum, arsala ilaihi, ya aika zuwa gare shi. Wannan shine hadisi na farko a Sahih al-Bukhari, hadisin na Bad'ul Khalq, lokacin da 'yan kasuwan Makka suka je gurin sarkin Rum, lokacin kuma yayi daidai da manzo Allah ya rubuta wasiƙu an tura wa sarakuna. Sai manzo Allah ya tambaya wannan, sai da ya tura sarkin Rum, lokacin yayi daidai kuma su kuma 'yan kasuwan Makka sun je, sai sarkin Rum Herakal ya tambaya shi, to a tunda sarkin na garin su ne, a kira wannan fatakin da suka zo mu tambaye su akan shi. To daga cikin wanda a kirawo aka cewa za a yi wa tambayoyi, suka yi layi, a ce ga Abu Sufyan nan, shi sirkin manzon Allah ne ma, yarsa tana aure a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Herakal sai ya tambaye su akan annabi abubuwa da yawa. To a cikin abubuwan da Abu Sufyan ya ba wa Herakal amsa, faqala, ya ce ya ani annabi. Abu Sufyan ya ce ai shi annabi ya amuruna, ma'ana a cikin tambayoyin da Herakal yayi a ciki akwai inda ce bi ma za ya amurku. To shi wannan annabin me abin da yake cewa ku dinga yi? Kaga nan sai yanko iyakan nan saboda shine daidai da babinsa ko sada zumunci. Sai Abu Sufyan ya ba shi amsa ya ce ya amuruna, annabi yana umartar mu bis salati was sadaqati wal afafi was sila. Yana umartar mu da sallah, yana umartar mu da sadaka, yana umartar mu wal afaf da kama kai, was sila, yana umartar mu da sada zumunci. Waɗannan abubuwan su ne abubuwa da manzo Allah yake umartar mu, kuma su ne abubuwa na farko a da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda ya san annabi sai sana da wannan yake fara ba da shaida a kansa. Manzo Allah yana umarni da sallah da zakka da kama kai ga barin alfahasha, sannan kuma da sada zumunci. Babu silatul akhil mushrik, babin da yake magana akan sada zumunta ga dan uwa al mushrik. Kaga wannan mahaifiya ce ko? To wannan kuma ba mahaifiya ba, idan ya zama da yar uwarka ce ko dan uwanka shine yake ba musulmi ba, to shin in an ga haƙƙin iyaye na da nauyi, an ci ai tunda iyaye ne dole a sada haƙƙinsu da nauyi, To idan kuma dan uwanka ne ba musulmi ba, shi ma zaka iya sada zumunci da shi yana a mushriki ko ba zaka iya ba? حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا عبد العزيز بن مسلم حدثنا عبد الله بن دينار قال يتي سمعت ابن عمر، ناجي عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، الله قال musu yadda، يقول عبد الله بن عمر yana cewa ra'a Umar hullatan siyara. Wannan ba mu daɗe da yin sa ba a kitabul libas ko hadisin wannan riga ta alhariri wanda yake mai siriri mai kyau. Sai na Umar ya ganta an zo bakin masallaci ya ce da hullatu udarid ko siyara shine riga ta alhariri mai siriri haka, ma'ana mai shara-shara, tubawu ana tallanta za a siyar. Faqala sai na Umar ce ya Rasulullahi ibta hazihi wal basha yawm al-jumu'a. Ya Rasulullahi, wannan riga ka siye ta man a dinga sawa koran juma'a, wa idza ja'a akal wufud, idan an yi manyan baki, tunda riga ce mai tsada ta alhariri sai a dinga sata. Faqala sai ya ce inna ma yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu. Sai manzo Allah ya ce a'a, ai wannan rigar wanda kaga yana sata sai wanda ba shi da rabo a lahira shi ke sa irin wannan kayan. Fa utiya annabi sallallahu alaihi wasallam minha bi hulal. Bayan nan sai kuma aka kawo manzo Allah kyauta na kayayyaki na sawa masu na alfarma masu kyau. Sannan kuma kayayyakin a ciki akwai irin waccan din da manzon Allah ya ce mara rabo ne yake sawa, har da irin ta sai aka kawo manzon Allah kyauta. Fa arsala ila Umar bi hulla. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura gurin Sayyidina Umar da ɗaya daga cikin irin wannan riguna masu kyau. Faqala sai Sayyidina Umar shi kaifa albasuha wa qad qulta fiha ma qulta ya Rasulullahi, wannan rigar fa ita ce warannan na ce ka siya, ka ce mutum mara rabo ne yake sawa, ya kuma yanzu zaka kawo min ita kyauta, me zan da ita? Qala sai manzon Allah ya ce masa inni lam u'dika halital basaha, ai ba na baka ita ne yanzu dan ka daura a cikin ka ba, walakin tabi'uha aw taksuha, na baka ne dan ka siyar ko kuma aw taksuha, ko kuma ka bayar da ita. Akwai maf'ulin da zaka da ko aw taksuha gairaka kenan, ko ka samu wani wanda shi ba ka bashi. Fa arsala biha Umar ila akhin lahu min ahli Makka. Sai na Umar sai ya karɓa, sai ya tura wani dan uwansa yana a Makka kabla an yuslima, lokacin dan uwan nasa bai musulunta ba. Lokacin da muka yi karatu a wannan hadisin, abin da mu faɗa ba shine a cikin wannan hadisin akwai hukuncin na malaman usulu. Shin kafirai mukhadabuna bil furu' ne ko la? Mana kaga shi musulmi an ce sa wannan rigar ta alhariri haramun ce, amma manzo Allah sai ya ce masa gashi nan ka sa, a ka siyar da ita ko ka bayo wani ya sa, kuma sai ba dan uwansa kafiri. To daga nan ma suka ce to shi kafiri ashe shi gairu mukhadab bil furu, idan addini ce kaza haramun ne, to wannan maganar da iya musulmai ke banda kafirai. Sa kafiri shi babu haramci akan sa, tunda kafiri kafirci na ya fi komai. Dama shi bai da musulunci ba ya ce kaza haram ko ba, to shine furu, shi ba hukunci na addini akan sa. To amma akwai malamai wanda su sun tafi akan har kafiri din mukhadab ne bil furu, cewa shi ma idan aka ce kaza haramun ne har kafiri. Sabanin inda zai fito maka fili shine wato ranar lahira Allah zai kama kafiri da laifin kafirci ne ko da laifin aiki bayan kafirci. To a gurin malamai wanda sai ganin kafiri gairu mukhadab bil furu, saka ranar lahira laifinsa kawai kafirci, Allah zai kona shi a wuta saboda kafiri ne. Amma a gurin masu fassarar cewa kafiri mukhadab ne bil furu, to in aka kona shi lokacin sallah azhar yayi sace mai ai baka sallah azhar ma sai a kona shi. Wato bayan kafirci kuma ayyukan musulunci da aka cewa ku yi kaza bai ba, shi ma sai an mai azaba. Kuma kowanne daga cikin wannan magana guda biyun tana da wijha. Saboda haka amma wannan hadisin hujja ne akan wanda suke ganin kafiri shi ba a mai umarni ba, ba a mai hani. Tunda da kafiri shi ma ana hana shi, to da sai na Umar ba zai ba wani riga mutum da haramun ce kawai. Amma sai ba dan uwansa kafin ya musulunta. Kaga fikihun hadisin a nan shine sada zumuncin dan uwanka wanda ba musulmi ba. Sannan kuma ya nuna ta yaya ake sada zumunci. Daga cikin hanyoyin sada zumunci akwai yin ihsani ko kyautatawa, yin abubuwa na alkhairi ga wanda ke dan uwanka ne. Kuma yadda sai na Umar yayi wannan, kuma ko da dan uwanka ba musulmi ba ne ba, wannan haƙƙin zumuncin akwai shi. Babu fadl silatir rahim. Wannan.